Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka.
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
La haula wala quwwata, la haula wala quwwata, la haula wala quwwata. Yayo! Ya la haula wala quwwata, Barwasu ta ɗauke mata kuɗi. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yayo! Barwasu ta ɗauke mata kuɗi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Barwasu ta ɗauke mata kuɗi jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Yayo! Yayo! Tana gabas wannan, tana gabas, ba ta gabas. Ta yi kudu, ba ta kudu, ba ta kudu, ba ta kudu. La haula wala quwwata illa billah. Ta yi yamma warwaso, ta ɗauke mata, ta yi yamma warwaso. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Warwaso ta ɗauke mata kuɗi, oh, la ilaha illallah.
Sai bin gida gida nake, an maida ni tubura, an maida ni mahaukaciya, mutane da son zuciya sun yashe ni. Haba dan Allah dan Annabi, dan wulakanci da cin mutunci, ana jira ina ta bawa bugu, amma an yi min bulun bugu, an rabu da ni, an yi banza da ni. Eh, wani irin baccin asara ake, in ma baccin ake yi, wannan ai baccin asara ne. Eh, wannan sai wuta ma ta zo ta cinye ku ba ku sani ba. Aikin banza aikin. A'a. Malam Sada.
Lafiya?
Lafiya la wallahi. Ina ta bugu, ina ta bugu, shiru ba a buɗan ba.
Ayya, ki haƙuri. Ina can baya inda ake mana gyaran ɗakin kaji. Sai na ji bugu, shine na ce bari in zo in duba in ga waye. I hope dai lafiya.
Mutumin ne in gaya maka.
Ya ƙara yin tsiya kenan.
Kaga, wannan karan fa ba sata fa yi ba fa. Yawwa. Biki suka je da abokansa waɗansu marasa kirki suka zuba masa abin maye a lemo, ko in ce guba ko abin maye ne oho dai. Shi kenan in gaya maka da idawa sai ya ɗibi kayana idin garabarwa, idin garabar, duk ya rabar min da kaya a dahama.
Subhanallah. Amma a dahama an yi wayan banza.
Kaga malam da Allah dakata, ni fa ba zuwa ne ka zaga min mijina ba. Yawwa. Abin da ya kan nan ka shiga kawai ka ɗebo min kayana idan har ya kawo cikin gidan nan. Shi ne kawai abin da ya kawo ni.
To, ina zuwa. To kin ga abin da aka kawo. Inda ba dan jaraba ma ta mata ba, ni ban so aka shiga min da wannan abin gida ba. Saboda haka
Me kake nufi? Kana nufin wannan iya wannan kawai ta karɓa?
Iyaka abin da ya kawo kenan, jaraba ce ta mata ma suka karɓa.
A'a haba, Ale Sada. Malam Sada, ka shiga dai ka duba, akwai 'yan atamfofi da 'yan lesuna. Ka daidai duba dai, ka je ka daɗa duba.
Iyaka abin da ya kawo kenan Hauwa. Babu wani abu bayan wannan.
Taɓi jan. Ina wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba wallahi. Zan dai tafi da turmin, amma sai na dawo ka gaya mata.
Yawwa. To. Allah ya kyauta. Ai, dangi dangi. Sabira.
Na san dai abin da ya kawo ka, to ba zan baka sigana ba. Kai dan rashin mutunci ma a gaban Alhaji ka dinga min tsawa ka nemi rashin mutunci.
Ha to Sabira, an ba miki faɗa ba ya zami. Mu gama zama mu tsara magana da ni da ke. Ga yadda zamu muna zuwa aka ce bunsuru za a ba mu da akuya. Wai amma ki rasa abin da kawai sai ki kawo godiya. Na gode, Allah ya saka. Wai take godiya? Haka muka da ke?
Na gode wa Allah ne. Kuma tsaya an gaya maka da Alhaji ya ce zai ba da akuya da bunsuru. Ka ji fa yanda ya ce yanda take haihuwa da tutu. Arziki zan yi.
Da yake ku kuke yin arzikin. To Allah ne yake arziki, da bunsuru da akuya zaki arziki. Ni ƙyale wannan magana, ni sabgar nan ce ta dan na ga suga a hannunki.
Ai daman na sani kuma ba zan ba da ba. Ba zan ba da ba.
Ha ba mutuniyar. Ha ba mutuniyar. To yayin kika haka kuma dukan sai ya mun yawa. Gashi can an neme mu da bunsuru, ke kuma ga suga na gani za a dan hada da shayi a dan ji daɗi a baki, kuma a ce ba za a bayar ba.
Rike. Ka san me? Guda 2.5 zan baka.
A hawa Sabira, 2.5. To kin taba gani ma shiga mai 'ya'ya raba rabi? Ai ba a yi masa haka. 10 za ki bani, kin ga ba zan ƙara tambaye ki ba.
Tab, alƙur'an ba zan ba da 10 ba ta. Wallahi 4 zan baka, in ba za ka ansa ba kawai ba ni kofi na.
Ban hudun, ban hudun, ban hudun. Haba.
Dan ƙara riƙewa.
To kin ga ladan riƙon ma da nayi, kin ga da sai ki ƙara ya zama
Wallahi in baka so he in fasa. Hudun nan nai niyya kuma haka zan ba da.
To ba ni.
Kullun shan shayi ka ci wani buzu.
To a daga ina nake? Daga gaba da magaran fa nake.
To na ruwana ni na san nan ne.
To ai kwanda ni daga da magaran ke daga bakin ruwa ne fa.
Sai an jima.
Jima da yawa.
Yayo. La haula wala quwwata illa billah. Yayo. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan kawo shi a rani.
La haula, la haula wala quwwata illa billah. Yayo.
Lafiya?
Yayo, la haula wala quwwata illa billah.
A'a, tsaya mana. Me ya faru? Ya na kasa kasa kaga wuyanka kasa fa. Hatsari kuka yi?
Alan Kuburo, Alhaji tana so ta gani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya Hauwa ke ce a gidan namu? Barka da shigowa.
Yawwa.
Hajiya barka da shigowa. Kin ga har na ji kunya. Muna so mu zo har gida mu miki godiya, gashi har kin zo. Mun ga abin arziki. Mun gode. Allah saka da alheri.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya saka dai da alkhairi.
Wallahi haka ne fa, wallahi. Na ce leshi ne ko?
A'a, ni ba leshi ban ba. Gyale ɗaya, baƙin gyale guda ɗaya, sai ɗan kwalaye guda biyu. Eh. Habiba kuma ta samu.
Ni carbi aka kawo min sai da duma sai 'yan kunnaye dai.
Yan kunnaye?
Eh.
Amma na gwal ne ko?
A ya za a yi in san na gwal ne? Ni da ba mu'amala nake da kayan gwal ba. Ban san su ba, bari in ɗauko miki kiga irin su.
Eh, ɗauko, ɗauko in gani. Ɗauko, ɗauko. A wani dafe kaya an yi liƙwiƙwi.
Hawa, lafiya dai?
Ba lafiya ba. Eh? Adahama ne ya samu matsala ya ɗebi kaya na ya dinga raba, ya dinga raba, ko kuma kuka yi liƙwiƙwi kuka dafe kaya.
Matsala kuma wace iri?
Ta taɓin hankali, taɓin hankali ya samu.
Eh?
Hawa? Eh, kina cikin gidan ne? Shigo ne ko in jira ki a waje?
Ah, yayi lafiya?
Ina fa lafiya Habiba? Taɓin hankala da hama ya samu.
Ungo kayanki. Ungo, ba zan iya ba.
Eh, ba ni. Jarababbiya mai san abin duniya, shegen san banza. Eh, hey, da kika wani shige ciki, ki fito min da kayana wallahi, ko ki ga rashin hankali, mai taɓin hankali ne wuji wuji da ke har mijin naki sai ya haɗa, iyayen san banza. Aikin banza, aikin wofi, duk wannan arzikin da Allah ya muku, amma kuna haɗa da na talaka irin mu. Iyayen san banza. Annami mai, annami mai salon sata. Shi kuma da game da ni, da duk inda biyo sai ya bi ni.
Ah, Sharani, wannan gurum ɗin fa da ka zo kai mun, kana zaune kana ta huci kai kaɗai, ba fa za ta yi magani ba. Ina kuɗi da ka fita da su? A to tun da za haka ke mun, sai ka girgiza kai sai ka haka kamar kadangare. Kuɗi da ka fita da su miliyan 10, ka da yanzu kana ta kuka. Ina kuɗin suke?
Taska.
Alan Gubro, Alhaji tana so ta gani.
Alhaji?
Yo.
To ai Alhaji tun da ya amaryar nan sakkowa ƙarfe 10 ma an daina yin ta. 11 ma yanzu ba sakkowa yake ba, bai sakkowa sai ƙarfe 12 inda ka san alfijir haka yake. Ai jira baka gan shi ba tukuna, ka dan jira dai tukuna. In ka ji usur za ka ga na fita da gudu.
Taska, ta ba ta shayi wana ta sha.
To ai, to gama da kuwa bari ai. Duk mutumin da ka ji ya buƙaci shayi a wannan marar yana Allah ya kyauta. Yawwa. Yawwa yawwa. To dai ai haƙuri fa ba siga.
Taska, wancan masu ga tana gani.
A shi ga Ai ɗan Sabira ta kawo musu guda huɗu.
Yo.
Ina ji a ɗakin amarya Alhaji ta ɗan ɗebo. Bari a baka guda ɗaya sai a buga maka shi.
Ta ba ta Yo.
Ka gani.
To.
Sai ka ɗan rarrafa ka gani.
Yo.
Yawwa. Yawwa. To za ka ji ya ɗan yi zaƙi yanzu. Amma sha'ara ne kai ga ka da uwar ƙiba. A ce kullum ku ringa gamzan shayi haka da suga.
Ta ba ta dala ta sha.
Rage shi shugaba.
Yayo, yayo, yayo. Barwazo ta ƙwace mata kuɗi taska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A to ta tabbata.
Barwazo ta ƙwace mata kuɗi taska.
Wannan kuɗi sun salwanta. Kaga mutum ya fita da arziki ya da talaka. To ai wannan dai kuka da kake shi a rani kan kakewa. Dan ban da ya tunanin Alhaji a rashin imaninsa zai kalle kai yadda ma an ƙwace kuɗin nan. Har dai tashi din muje mai zai ci. Ƙarshen ta sai dai ya koma bai dugurin ka wallahi. Naira ba zai baka ba.
Wai shi wancan me yake yi ne?
Haukansa yake kawai. Girmansa yake amu. Ifa na fara jin zafin garin nan ba sosai fa. Allah. To ke dariya yake yar malla kuma mun sha wahalan nan. Eh?
Amma abin da nake so da ku ku gane, wannan shirin da muka yi da farko muna buƙatar kamar bulala, buzu, kirare haka na abin da za mu ce kamar turaren wuta da turaren ruwa. Kana gani da ƙore.
Ina jin ka.
To in aka yi wannan, to in Allah ya yarda za a san abin ya kafi sosai. Ƴan mallawa, ki abin da zaki fare mana yanzu, zaki shiga gari ki nemo mana masu make off. Make off. Kin gane ai? Su zo su canja mana kamanninmu yadda duk mutumin da ya kalle mu zai ji das.
Malaki. Wannan hanyar fa ba mai bulliya ba ce.
Kai. Abin da na tsara in za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba.
To ni ma tsari ne na magana na gaskiya.
Bari in gaya ma.
Eh, a zaune nake.
'Yan siyasan nan da kake gani suna zuwa gurin bokayen nan da waye, duk zancen banza ne. Allah ne yake ba su sa'a sai a ce ai kawai. Malamin nan mai faranti, malam mai faranti.
To, wai ni yanzu menene nawa a cikin nan?
Amma ke 'yan malawa sai ka ce mahaukaciya, yanzu ke da kika fito daga prison aka fito da ke kika, idan ba a sa ki a hanya yanda zaki gina kanki ba, me zaki gaya min abin da zaki a duniya? Da 'yan siyasa nan suke ɗiban ku kuke tafiya campaign, nono suke ba ku?
2000.
In kika tsaya a nan aka kafa wannan investment ɗin, abin da za mu baki zai fi wannan 2000. Ki fahimce ni? Saboda haka yanzu da farko zaki zo zaki shiga ki ɗauko mana yaro. Ki fara ɗauko yaro ranga-ranga. Ki sa ya langwaɓe kamar bashin lafiya. Sai ki shigo da shi kina wayo Allah. In na fara mun fara aikin kenan. Wayo Allah na shiga uku ba lafiya. Da kin shigo muna gama shiryawa yaro zai miƙe. Kina fita wanda duk iga wannan zai yadda cewar ai ni gangaren ne.
Ni yanzu ni ina zan sami yaro?
Kwantar da hankalinki. Wannan tsari ne da a hankali a hankali za a tsara. Kar ki damu.
Wannan harkar fa in mai bulle ya ce, to waɗancan suna da aljanu. To mu waye namu aljanin? Eh?
Ya fito da magana mai ƙarfi.
To, shi sa na gaya ma wannan hanyar ba mai bulle ba ce.
Bari in gaya ma. Abin da za mu shirya, mu nemo mai gwangwani.
Ka! Lalle ma da ki baka da hankali. Mai gwangwani da ike gidan drama. Haba madaki. Me ya sani?
A gidan drama mai gwangwani siffa aljani yake yi musu.
Eh, eh.
Ake jin daɗi, ake raha, ake shaƙatawa. Idan ya zo gurinmu ya fara mana wannan maganganun aljanin, idan jama'a suka yarda cewa aljani ne muke da shi, tawaru. Kuma in ya fara kama kuɗi a hannun gidan drama ma manta zai da su.
Yanzu duk ba wannan ba, yanzu a ina za mu yi aikin?
Yanzu ke ce za ki ƙoƙari ki nemo mana gida, za mu kama mu dinga biyan haya, a nan za a yi.
Shikenan faɗuwa mata dole zai zama.
Ta kuma shi.
A'a. Yar malla dai ko.
Yar mallawa, kin fahimta ai ko? Ke kawai abin da zaki mana? Ke ki ma'amala a cikin gari, ke ce za ki bi gida gida ki dinga nuna masa ga wani shahararren malami ya zo, ga wani inda ka samu yankan wuƙa yanzu sha yanzu maganin yanzu. Ko idan aljani ne ya make ka, za ki gaya masa in aljani ne ya make ka a taho gurin mu. Idan ba ki haihuwa a taho gurin mu.
Tsakani da Allah haka ake yi? Ka hana ni sakat da inda na kana fiye da ni, ka bani in je in tattaro kayayyaki na kaki, sai bi na kake ta yi, ina ka kai min kayayyaki na a dama.
Hawa ba za ta gane ba ne, ba na son abin kunya ne.
Abun kunya? Ni kake faɗa wa abun kunya? Abun kunya nawa na gani a gidanmu? Abun kunya na ce maka nawa na gani a gidanmu? Har ka gaya wani abun kunya?
To ki haƙuri, ke dai mu je gida kawai da Allah. Ki taho mana don Allah, me ya ka a ki taho mana mu je. Ki taho, ki haƙuri da Allah. Ki zo mu je gida, zan miki bayani in mu je gida. Ki taho mu je gida don Allah. Haba.
Wallahi idan baka ga inda kayana suke ba, na rantse da girman Allah zaka ga abin da zan maka. Allah kuwa sai ka ga abun kunya wallahi.
Haba da Allah, mutum ka tsaya a cikin bala'i. Babana mai arziki ne, amma ya ba ‘yan uwana kuɗi, ni ya ce in bar gidan shi. To mene mai da Allah, ‘yan uwana ba su da adalci, kowa ya tsere da nashi. Ina nan na samu kuɗi na tara, sai ga Madina, Madina ta zo ta kwashe. Na ƙara samu na tara, sai ga Hauwa aljana ta taho ta kwashe. Wai a ce kankana wannan kankana, wai sai an taimake ni. Saboda Allah. Kai. Ina abu kamar mabaraci mabaraci mai kata kaure mai kata kaure, wallahi ina. Kaji ma na kira abu da kaina na tuna. Ashe arziki na na can wajen Hawa aljana. A'a. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ko yayi.
Good. Yaya?
Ba matsala. Ba komai.
To ku zo mu je gurin aiki. Guri yayi sosai kuwa.
Ya ka gani madaki?
Ah, wonderful. Guri yayi.
Ƙwarai.
Wuri is good.
A yayi. Ina ma na tsaya zance na?
Aljani mai gwangwani.
Kai ne aljani mai gwangwani.
Na gane. Ba cewa kai zan shiga makale ba.
Ka san shi aljani idan yana magana canja murya yake. To da farko dai za mu samu wata kwana mu ɓoye ka, mu samu dadduma mu rufe ka. Duk lokacin da mabuƙaci ya shigo ko mabuƙaciya ta shigo, To kai ne za ka sa bakinka a gwangwani in za ka yi magana don ka canja murya.
Ana gane.
Saboda haka duk wani buƙata ko kai ne ma dai za ka sa shi mabukacin a hanya yadda za a biya kuɗi za a yi wani ne.
Na gane.
Madalla.
Yau ne ma aikin banza bale wanda za a biya ni.
Shine.
Ina makalalan takure in so ka baki na gwangwani.
Madalla.
Da ka ce nawa ne kuɗin, ce ₦3,000.
3,000.
3,000.
3,000.
3,000. 3,000.
Yanzu kai mun ɗan yarinya ne 3,000, 3,000.
Wai! A'a! No. Ah!
An
Kai, kamar
Iska ne kai
gama ɗauki to ɗaukar taki ɗauki ɗaukar taki ne?
kamar kamar Bilal la ila wallahi Bilal la ila 100,000, 100,000, 100,000, ɗari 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 eh ɗari
3,000. Ɗari ɗari nawa? Ɗari nawa? Ɗari nawa?
Ɗari na
ɗari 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 dubu ɗari 100,000, dubu wayo Allah, 100,000
yawwa.
Haka ke saka kai mana shirme.
wayo duka a fara aikin.
₦3,000 an gama lodin ƙasa muke yi?
Dala dala dala.
Kai talaka ni.
Who are you, by the way? An kai dai.
Na rantse da Allah in ka kuskura bakin ka ya ce 3,000 idan ba shi ne ma gunduwa gunduwa ba hege nake.
Me ka gunduwa gunduwa kamar wani kifi?
To ai kwara kifin ma da kai. Za ka yi mana taɓar gaza?
Wai kai na ruwanka ne?
Ya ina ruwa na mai kana nema ka kira mana ruwa.
A wannan bana nuna nan dama na ne idan ba rubuta takardar kora da kore ka daga Allah tsina.
Kai rashi eh Ka kula ni.
Eh wallahi.
Madaki madaki kai komai a kori mutum sai ka ce aikin gwamnati muke yi.
Eh.
Haba da Allah.
Rasha kenan.
Madaki kenan.
Rasha. Ya a hankali, a hankali.
Madaki. Ai ka san ni ba zan kori ba madaki.
Wannan
Wallahi ba zan kori ba ni.
Ba za ku ba.
Wallahi wa ina koruwa bursun zai koma wallahi.
Wallahi kama take yi. Wallahi kama take yi.
In charge fa.
In charge din me? In charge din karin banza. Wallahi in ka sa wasa zan haɗa ma in charge biyu. Wallahi zan jona ma bursun. Wallahi kashi na biyu.
Prison kuma?
Karkashin ruwa makwa.
Ku ja ko kurmawa.
Legas ƙarƙashin kasa kusa da kifi.
Rasha kenan. Rasha kallon da kyau. Mutunci bai gama gaure ni ba.
Ka ba hankali ba daki.
Yanzu dai abin da za a yi kan wannan magana.
Eh. Eh.
Mu je waje nuna maka aikinka.
Shine.
A a a a.
Ya haƙuri. In charge, in charge.
Ni ba ni ne in charge.
In charge.
Ya ɗau hanya.
Eh?
Ya ɗau hanya.
Bismillah.
Yawwa. To kawo guri ai share guri.
A ai an share.
Yawwa.
Ai wuri fa yau.
Ai wannan yaron yayi aiki.
Madalla. Ta.
Wallahi yayi aiki.
Yanzu kai Rasha.
Ina jin ka.
Nan za ka zauna.
Nan gurin madaki.
To ai teburi za a kawo maka. Da kujera.
To.
Registration kenan. Registration.
Registration day.
Ke registration.
Yawwa eh.
To shi za ka yi.
Kai sai ai baban Ladi kai.
Duk mutumin da izo
Eh.
kafin ya gama dan za ka ce sai ya yi rijista 5,000.
Eh. 5,000 madaki.
5,000.
Gari fa yanzu fa ba kuɗi madaki.
A to ba kuɗi ne dai 5,000 kawai za a bayar.
To shikenan.
Ha?
Shikenan.
Mai gwangwani.
Na.
Ya magana yan uwanka guda biyu da kace za ka kawo.
Ayya, ai ni ba ka da matsala. A yanzu ka ce su zo. A yanzu sun zo.
To abin da nake so da kai. Ka bari sai an ɗan fara haɗuwa. Da sun taho sai ɗaya taho a riko ɗaya ba lafiya ranga-ranga.
Kamar ya kenan?
Ina wayana wayana.
Na gane. Ka ce a kawo shi a baje.
Madalla.
Ƙwarai.
Wayo.
Yanda ana shiga da shi ana fitowa za ga ya warke.
Ai dama lafiyayye ne.
A ai dama duk ba buri boko ba ne.
Na gane, na gane. Na kuɗi su zo.
To kuma abin da nake so da kai mai ƙoƙari zuwa talla gidan talabijin, rediyo, sannan a dinga ɗaukan hotonmu in muna yi, a dinga ɗauka na ina zagayawa a sa a YouTube, madalla, Facebook, duk.
Ga shahararren mai maganin nan wanda ya ƙware wurin ba da maganin gargajiya a warke a miƙe.
Madalla. Madalla. Kuma ko da baka san yadda kake ba,
Ko da bai san yadda yake ba, to ya zo ga magani.
to ya zo ga magani.
Na gane.
Madaki, idan har ka nan ta balle, za a samu kuɗi. Wallahi.
Kai a tunaninka na taɓa kawo wani abu mu faɗi?
Ka ji baho.
Yau nan da kuma madaki. Ka manta ne in tuna maka? Ka san mun sha da kyar na farko, ka san kuma ka ɗauke mu mun je za mu yi aika aika mun kai da kyar mun akwai ruwa ma da muka tsallaka da kyar.
Haka ce?
Ƙwararren makwa.
To na kore ka. Na kore ka.
A ƙarya ne.
Kar ka yi haka.
Eh.
A matsayinka an zo za a ƙara a ci gaba, ka ce ka kori wani.
To dan me zai dinga musu da ni?
An gaya maka.
Ina Rasha?
Ga na tsaye.
Get out.
Ƙarya kake madaki.
An kore ka.
To wallahi.
Who are you, by the way?
My name is Russia.
Okay, Russia, get out.
Ka kore ni nace.
Eh.
To wallahi zan zaza ma bala'i idan ka koma bursin na biyu.
Eh.
Wallahi.
Ha ha ha.
Ni kaga
Allah ya tsine ma an ka fasa. Get out.
Allah tsine maka kai.
Din za ka mu kai mu.
Ni kaga haka.
Na maka bayani.
Kai, ni kaga haka.
Prison fa.
An gaya ma.
Shikenan.
Kai, kai, kai. Kai haka.
Eh.
Prison na biyu fa ba dawowa.
Allah.
Alƙur'an kira shi.
Zuwa mana. Zuwa ka ji Rasha.
Ka gane gaskiya.
Na waje na.
Ina jin ka. Sai aka yi.
Allah ta sine barwasu. Allah ta sine barwasu Alan Gubro. Ta kai ta wani gida Alan Gubro. Da ta kai ta gida wannan din, ta ganta duka su duk manya manya wana. Ta yi mata duka Alan Gubro, ta ƙwace mata kuɗi.
Yanzu a haka ɗin dukanka aka yi.
Alan Gubro. Ta yi mata duka sosai ba Alan Gubro. Idan ta dinga hannu ta dinga taka mata wannan ciki, ta taka mata ciki wannan da kunguru nata ta dinga duka ta Alan Gubro. Ba so ta yi mata duka sosai ba. Allah ta sine barwasu.
Hap, zancen banza kenan. Taska, wannan ai kamar wasan kwaikwayo ne ko? Ba a gaban ka dai aka Magaji Daura aka danne shi aka shafa mar fenti ya fito kamar da gaske ba?
Haka ne kam, haka su madaki suka yi masa, suka shafa masa fenti, kai ka ɗauka ma hatsari yayi. Gaskiya shi a ranar ka faɗi gaskiya.
Ba ta wannan ba wasan kwaikwayo ba, bari ta gani Alan Gubro. Bari ta gani, bari ta nuna mata Alan Gubro. Alan Gubro. Ta duba. Ta ga wannan wuri wannan Alan Gubro ta yi mata duka a ciki kawa, ta yi mata duka ta fi dari. Banda kururu kururu wannan da ta buge ta Alan Gubro, ta duba.
Ga nan ma har ya kuje ko?
Yo.
Wannan da gaske ne.
Yo.
To. Taska. Za a kai shi Boskwata. A dinga ana kai mishi abinci. Ni zai magana da DPO. Za a je a yi bincike. Duk inda barayin nan suke sai an kamo su a samu kuɗinka domin ya cancanta ka ci halalinka.
Alhamdulillah Alan Gubro. Allah tabbata aljanna Alan Gubro, Allah kaunjo Alan Gubro, Allah kaunjo. Yo, ta gode Alhaji.
Ku yanzu gashi har za a ɗebo 'yan sanda masu neman muku dukiya ku. Muku an bamu da tumaki, an ce a ɗau akuya guda ɗaya da wani bunsuru. Ta Allah dai ya ga me muke yi. An bamu da bunsuru da akuya. Ku yanzu kuɗin naku ma 'yan sanda za a ɗebo su zo su abin nan. Duk wahalar da kake wa mutum ba zai iya kallon ka ya baka wasu kuɗi masu kyau ba.
Tashi ka bi shi. Duk wani tsayen da zai ma ka zo ka faɗa mu.
Ta gode Alhaji.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina za mu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fi ɗaya tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zangona. A daidai ka goro tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yin ta dukan bukatata a Mufassal nake biyan ta komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Suna.
Nan a adireshin su da ke Mufasal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kagoro Close, daura da titin Bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Hani kenan.
Sweet. Ka san mene? Lunch is ready. Yana nan akan dining. Yanzu abin da nake so da kai, yanzu mu je mu ci.
Hani kenan. To, ke za ki tura ni ko in kira Taska ya turo?
Gaskiya ka kira Taska, saboda wallahi gaba ɗaya jikina ba ƙarfi.
Na sani gaskiya.
Amma kamun ka zo dining ka same ni, ya kai min kai ka yi wanka, ka yi fresh up, sannan sai ka zo sai ka same ni a dining.
Duk yanda kika ce haka za a yi. Wallahi da ce zan iya mai da kaina yaro. Kamar yadda nake, da kin gani sabo fil.
Ni a hakan ma ya mun. A haka nake son kayana.
Ni.
Ka san menene? A ƙarƙashin zuciyata nake jin ka.
Na sani, na sani, na sani.
So, ina nan ina jiran ka.
Ali.
Ya ka gani?
Ai.
Ina nan ina jiran ka a dining.
Sai na zo, sai na zo. Sai na zo, honey.
Salamu alaikum gidan nan, wai agwagwa tana gidan nan, ko Indo agwaluma na gidan nan? Kuma ina Sera, ina Salamatu, ko lamba ɗaya ba ta gari ne? Kai, amma ki ado ya yi ado gidan nan.
Ya Dan Kwambo.
Na'am.
Yanzu nan na gama ba Aisha number one labarin ka, na ce ga ka can fa kai ne a ƙofar gida.
Indo agwaluma in ji Bahaushe ya ce komai tsamin ki kin fi lemu zaƙi. Wai nan maƙotanku na zo gurin su Hauwa Aljana.
Wace Hauwa Aljana?
Ah, Hauwa Aljana mana wacce ta sace min kuɗi wani lokaci.
Hauwa Aljana da ta tafi Kwatano?
Tare suka tafi da ita da Gudidin?
Wani ita da Gudidi? Gudidi da ta rafka ma Hauwa Aljana taɓarya a ka, sai da ta sati bata farfaɗo daga gadon asibiti ba.
Kai, amma na ji daɗi. Ai da Gudidi ta faffasa ma wannan mutumiyar ta kai, da farin ciki ya ishe ni. Kai laifin da Gudidi ta yi min ma na yafe mata saboda wannan abin da ta aikata.
Ni ka bani mamaki ma.
Eh.
Wace Hauwa Aljana kake nema? Ga mutumiyar taka can tana Abuja.
Wace ce mutumiyata? Ke ba kya rabo da kame-kame agwaluma.
Haba ya Dan Kwambo, wani irin kama kama? Madina tana Abuja ta samu kuɗi ta buɗe gidan abinci jibgege.
Madina? A Abuja?
Tana nan tana wasa da kuɗi.
Kai, wallahi na ji daɗin wannan labari. Ai inda a ce ina da kuɗi, Allah sai na baki 100,000 kyauta ladan wannan labari da ke ba, amma yanzu kina bin bashi, za mu haɗu.
Ba damuwa ya Dan Kwambo,
Allah sarki. Ya baki da matsala in dai ni ne. Ya baki da matsala.
To,
Saliya.
sabon salo. Cap. Yau wace rana Taska za a yi sallah?
Da ba na yi ne sai ka ce ke?
Ai ni mace ce, ba kullum kullum nake yi ba. Sai ka ce Malam Sale, wanda kullum kullum yake yin sallah.
A ke yanzu kina tunanin sallah bata wajaba a kanki ba? To sallah ta wajaba a kanki. Ke ba ke ba, duk wani mutum musulmi wanda alƙalami ya fara aiki a kansa, in dai musulmi ne, ko babba ko yaro, muddin alƙalami ya fara aiki a kanka, kuma in dai ba kafiri ba ne kai, to sai kai sallah kuma a yi ta akan lokaci. Idan ba haka ba wallahi tallahi kona ki za a yi tas.
A ƙona ni?
Kwarai kuwa, muddin ba ki yin sallah sai an kona ki.
Sai ka ce wata waina kwai. Ni da ina suya waina kwai, man gyaɗa ya ƙona ni a hannu, na ji kamar raina zai fita. Ni dai in wasa ne, gaskiya ba na so.
Ke ba wasa nake miki ba, da gaskiya nake. Kin san ya ake a lahira? Malam yana ba da labari a nan ƙofar gida, yake ba mu labari, ya ce a lahira idan ka je da munanan laifuka sai Allah ya sa mala'iku su haɗa kai, ka zama ƙato, sai a danna ka wuta ca, sai ka toye, sai a sake zaro ka, sake haɗa ka, sai ca, sai ka ya ba ka komai ba. Da haka ka tsaye da sallah, ka yinga yin sallah kuma ka yi ta akan lokaci.
Ni sallar ce so bakwai fa kowace rana.
So bakwai?
Eh mana.
Wai ke Sabira, ashe jahilki nake haka ya koma? Sallah so biyar fa ake yi a rana. Kin ga Sabira, kin san Allah, ki mai da hankali ki nemi ilimi. Da ke riƙe so ki aure, ina zaki je ki ibada? Gidan aure babu ilimi, wa zai aure jahila? To kin san shawarar da zan baki? Kin ga yaron nan Maharazu da yake zuwa, ni ma shi ya fitar da ni kwana da wasu abubuwa na ilimi. Yaro ne da mai ilimi ga hankali. A haɗa ki da shi ya sa miki littafi. Kafin ki ankara sai ki ga duk kin buge wasu guraren. Wani malamin ma za ku zo ku buga da shi. Ni ma nan ran nan wa'azin da baya ƙofar gida, duk da ba su yarda da abubuwan da na faɗa ba, amma dai na bayar.
Don Allah ka gaya mai ya zo ya koya min.
Kake damu, zan gaya masa. Zan sa ya sa miki littafi, sai ma iso yaron ya sa miki. Za ki fita daga wannan kangin.
To.
A ringa sallah. Kuma fa so biyar ce ba so bakwai ba a rana.
To.
A'a, kai yaya dai? Yaya?
Wallahi ba lafiya, yau kwanansa uku kenan a kwance.
To kuma ganin kare mutu a can shine aka ce a ɗauko shi a kashi gida.
Indiya? A'a, to wannan sha'anin ba fa na abu ne kawai da za a tunkari cikin gidan nan kai tsaye ba. Mahaifinsa ba ƙaramin masifafi ba ne. Bari in je in fara gaya masa cewa gashi an kawo shi, in ya ce ku shigo, don kuma fa in kuka shiga ba tare da izinin ba, wallahi ba ƙaramin wuta zai buɗe muku ba.
A to ka nuna mana inda za mu ajiye ma, haka za mu riƙe shi a hannunmu?
Da kuka ɗauko shi daga can, ni nace ku ɗauko shi? Ku riƙe shi kuna zuwa. Haba da Allah.
Dala goma. Goma wani iri abu dala ka riƙe ka ba mutum kaman ka kama buhu.
To ko ni zan da a ringa ɗauka na.
Ka san na abu ba me dan mukuli dala ka dawo nan shi
Allah Allah ƙyale shi da Allah, da za mu yi maka ɗaukan da kake so.
Ku ɗauka da sauri kar wani gani.
Kai, Taska, ba na hana ka in shigowa ɗaki da gudu kamar ka samu filin ƙwallo ba?
Ya haƙuri, assalamu alaikum. Indiya ne aka kawo, gashi can a waje.
To ka ce an kawo min ɓarawo na har gida.
A'a Alhaji, ranga-ranga fa aka kashi. Cali-cali aka yi masa, aka yi ɗauka-ɗauka aka zo da shi ba. A galabaice yake. Yanzu Alhaji, Indiya ba wajen 'yan sanda yake buƙata ba. Addu'a mahaifi yake buƙata irin ka.
To ku fita mana ku je ku kai shi asibiti.
Awa Alhaji, ka mutum cali-cali yana bai da lafiya, maimakon ya fara haɗa ido da iyayensa sai je haɗa ido da likita. Kamar fa zai tafi lahira kenan.
Kamar yadda dai alƙali ya ce, in ƙulla alaƙa da su, karan biya ta su.
Haka, haka ice. Ni ne shaida, gaba na yi faɗa.
Ka je ku shigo da shi.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara.
To ku tafi mana. Me kuke jira?
Su je ina Alhaji? Su fa suka daga ina kace kun to da shi?
Daga Kwantagora muka ɗauko shi.
Kwantagora Alhaji. Wannan shine direban shi aka ce nawa kace ma za a biya ka?
30,000 ne.
30,000? Daga kawo shi din?
To Alhaji, ni lokata ma aka yi arziki wallahi. Da ba zan ma kawo shi ba wallahi.
Ai ba sa ɗauka. Kamar gawa ce ai. Idan gawa ce ma 150 za ka biya, 70,000 in mutum ya san ka. Hakan ma 30 ɗin saboda ya san shi wannan ne. Shi wannan shine abokin Indiyan a can.
To shikenan. Ku fita ku je ku jira.
To shikenan. Madalla.
Mun gode. Allah ya saka da alheri. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji dan adam.
Indiya kenan. Ka gama guje-gujenka. Haka Allah ya yi da kai. Ka gama taronka. Ko da za ka yi taron hanjinka ne zai fito, to sai ka biya ni kuɗina.
Alhaji. Ba shi bai san ma kana wannan magana ba. Ai a halin da yake ciki yanzu ina ganin ba magana wai a biya kuɗi yake ba. Magana ake taya za a ceto ransa. Sai a dawo a yi magana da kake buƙata.
Taska. Miliyan 18 fa. Ga kuma 30 ta ƙaru.
To haka ne. Ai zai biya tunda dai ya zo, ai ya ga ya kai mai wuyar. Yana farka sai ka ce ina miliyan 18 ɗina. Sai karɓi kuɗinka. Su kuma 30 ɗin nan da ka bayar ai a ɗauko maka ɗan kama daga wani guri wa duniya a kawo maka gida. Ba ƙaramin fa taimako suka yi wa wallahi 30 ɗin nan da suka faɗa ni ne mamakin ta. A yi haƙuri kuma ka san alƙali fa ya maɗa maka. Ya ce ka ringa kai zuciyarka nesa a kansu, ka ringa jansa a jiki.
To shikenan. Sai ka je a ɗauke shi ku kai shi can baya inda Shaharani yake.
Allah ya saka da alheri.
Daga nan ka je ka kira Dr. Komo ya zo ya duba shi.
An gama. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya haɗa maka kansu. Na ce a ɗauko musu 30 ɗin nasu kafin su da yake kwanta gore za su koma.
Wato ina tunanin kilishin nan da na ci shine kumbura min cikina.
Ai ba kilishin nan ba ne ba, ni ina tunani kamar furan nan ne mai tsamin da ka sha shi ya bata ma ciki.
Ƙwarai ma kuwa, domin na sha ta kai roba uku za ta kai.
To, kaga kai baka gudun abin kunya.
A'a, wanne irin abin kunya kuma? Ai ni da fura da kilishi da gasasshen zabo in dai na same su to sai na ga na ƙarar da su. Ba na wasa da su domin ina bin duniya ta a sannu.
Ni ba wannan abin kunyan nake faɗa ba. Abin kunyan da kai shine wannan abincin da ka zauna ka cinye musu. Yaran nan ne fa suka fito suka je suka saya. Abdul Jalil ne ya je siya wa Azima. Za su zo su ci. Ka zo ka zauna ba kunya ba komai ka zauna ka cinye musu.
A to na gano ki. Wato kina nufin ki ce yaran nan sun fara bin duniya a sannu kenan.
Wani bin duniya a sannu? Wayana a guje suke bin duniya. Ka san fa soyayya fa suke yi.
Soyayya kuma?
Soyayya.
Soyayya, soyayya irin ta masoya?
Soyayya.
Ayya! Kai, ke dai bari kawai.
AS kai da wani.
Ja bakin ki ki shiru.
Me ya faru? Me ya faru kana dariya ina zaune kai da wa?
Sarkin noma ne.
To.
Sarkin noma ne ya aiko min da wani saƙo yake bani dariya. Kin san na gaya miki ya ce na samo masa taki mai araha.
A'a baka gaya min ba.
Au ban faɗa miki ba? To na sha'afa ne. To shi ne ya ce in samo masa taki mai araha. Ban samo mar ba shi ne ya je gaban kansa. Ya samo wani taki in gaya miki yana buɗewa gaba ɗaya ƙasa ce a ciki. To shi ne fa tattakure fa tattakure kamar zai kuka. Kai.
Kai, sarkin noma uban san banza, ki ga yadda ya ji jiki. Idan kika ga yadda ya ji jiki sai ya baki tausayi. Yanda kika san irin yar kuliyan nan.
Haba AS. Dariyar mugunta ba shi da kyau. Ba ni in gani?
Sami ta ɗauke, sami ta caji.
Haba AS, yanzu fa kake wannan abin ka ce ya caji ya ƙare.
To kuma yanzu daman yanka ɗaya rage samun da Allah.
Shikenan.
Shi ne wani lokaci sai na ɗauko kallo sai caji na ya ɗauki.
To in ta kunnu zan iya kalla?
Sama mata ƙaton batar saboda zaman caji.
Ni ne ba ku yarda da abu. Na gaya alhajin nan kai ma kafin a kaka na gaya maka. Shi cutarsa ba ta aljanu ba ta abin da masu allura ne irin kuwa. Cutar aljanu ce. Ha kawai zaka ji ya kurma ihu ya fita cikin gidan nan mu kamo shi mu zauna da shi kuma sai ya ci gaba da hira. Amma kun ce sai an zo an duba shi. Babban ma abin da ya fi dan damun mu ma a gidan ma shine wani lokaci in ta zo masa ba daɗi sai ya tuɓe tik da shi sai ya fita, sai an riko shi an ɗaura masa zani sai a zo a dan kuma ana ɗaura masa zanin ma fa sai ga ya ci gaba da hira da mutane cikin kwanciyar hankali.
A taska ba reni ba ne, bin umarni ne. Umarni aka bani, ka kuma kan aikina ne. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole in zo in bincika abin da ya kasance in koma in gaya Alhaji sakamako. A binciken da na yi akan wannan ban Allah babu wata matsala da ke damunsa, lafiyarsa ƙalau.
Ah, to ba na faɗa ba tun kafin ka zo. Ai raina mu kai saboda gani kuke kamar ku kaɗai ne kuka san abu.
Allah dai ba shi lafiya. Kar in ɓata lokacin nawa da yawa a nan. Na ga alama lokaci yayi zan koma gurin Alhaji.
To mutumin da haka kawai ma in ya tashi in ba abin bai zo masa ba sai ya ja mu sallah fa.
Zai iya wannan. Za mu yi ta taya shi da addu'a. Allah ya ba shi lafiya. Yawa, na baku lafiya.
An ba da rigima ta babanku. Ni ma fa bai yi fa zaban ina cewa kar a kawo shi ta aiki. Ku je a duba indiye. Faɗa ku je a duba indiye.
Kuma yanzu sai koma wurin Alhaji a ɗauka kuɗi a bashi, wai ya zo ya duba mara lafiya.
A to ba damfara ba ce? Ai yanda ka gansu nan ba fa abin da suka sani. Wannan da kake ganin wannan kamar mai kamar kuntun ba fa likita ba ne, likitan dabbobi ne. Duk dogayen likitocin nan da Allah yi horewa a ƙasar Kaduna ba a ɗauko su a hanya wannan sai ka je ka ɗauko wannan. Sai ya zo fuku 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 sai ya zo ya duba sai ya ce an samu lafiya. Ni tun da ake ba da magani na taɓa sha.
Ya kira.
To ka ji an hura usar. Eh, bari in ji. Ka ci gaba ka tsaya ka abin nan. Kar ka da Sabira ta zo ka langabe.
Yawwa likita. Wai me yake faruwa ne?
A Alhaji, gaskiya na ga wannan baiwa Allah sai mun tafi da ita za mu je mu yi gwaje-gwaje a kanta.
Kamar ya gwaje-gwaje ina za a je da ita? Me yake da mutane?
Kai, ka ga aman da ta yi da yawa, shigar ta huɗu ban ɗaki fa.
Ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Yarinyar nan tunda muka yi aure ba da juni ba abin da take, yarinya mai ƙarfin jiki. Eh? Ba ta da wani laulayi. Amma kurin ta samu irin wannan kasala.
Zai ce Sabira kika ce amanta huɗu?
Amanta huɗu.
Ta fa. To Allah ya raba lafiya.
Me kace?
Na ce Allah ya raba lafiya, ita rashin lafiyar da take fama da ita Allah ya yaye mata. Amma ni Alhaji ina da shawara. Yanzu wannan a zo a kinkime shi a shiga da shi da farar rigarsa ije ya sa yarinya a gaba. I gama bulumbituwarsa bai samo komai bai dawo nan ya zo ya zauna a bakin nan gurin yana kafa sharaɗin zai sake kinkimar ta wai ita zai tafi da ita ɗakunan sa na asibiti. Kuma wai ba a ji komai ba a cikin zuciya. Me zai mata? A fa duba wannan lamarin fa.
To in ba a kai ta asibitin ba ya za ya gane? Kai tsaya tukuna. Bari in tambaye ka. Matarka ce? Na ce matarka ce? Wai ma ina ruwanka ne?
Matarka fa uwan mu ce. Dole mu rinka saka baki a wasu abubuwan fa, ba wai ba kawai mu shiru ba. A dan dinga duba yanayi fa da kawai namiji zai zo ya kinkimi mace fa ya je zai tafi da ita ba.
Gaskiya.
Likita, yanzu za ku je. Ka gane? Amma dan Allah ba na son a sa ta cikin wani wahala. Abin da ya kai ta a mata gwajin in ya so in taska ya dawo da ita.
A wajen ni ma za mu je kenan.
Kai za ka tuka su mana ka kai su.
A to shi da yawa da ta ya kara gaba kafin sannan ta shirya sai mu abin nan.
Da shi za ku je. Haba.
Babu damuwa Alhaji, insha Allah ba za a bi layi da ita ba. Muna zuwa za a yi gwaje-gwaje, alabashi zan sa taska ya dawo da ita gobe in Allah ya kai mu zan kawo sakamako.
Shikenan. Yawwa.
To saboda ki je ki ce ta shirya.
To shikenan Alhaji, bari mu je, za mu jira su.
Mu je mu je.
Ban gane mu je mu je ba. Ni yaron ka ne zaka saka ni a gaba? Me kai ka manta waye ne a gidan nan? Kai fa mai gadi ne. Ka tsaya iya gate ɗinka, ka daina shiga hurumi na. Ka kiyaye ni fa.
Sannun ku ya ƙarin haƙuri. To sai an jima ku, Allah ƙara haƙuri.
Yawwa.
Mama, wai wannan mutuwa ba ta daɗe ba, sati 2 fa wa'annan me suke yi a nan?
Ina ku za su tafi? Yan uwan baban Gimba ne fa, suna zaman jiran gado ne.
Ga.
Do.
To wai ni ina zuwa. Tunda suna zaman jiran gado, shi baban Gimban ya bar wata dukiya ne?
Me ko ya bari Zuli? Gini ne fa. Kango ko linta fa bai kai ba. Sai a daidaita sahu kwara biyu. Ke da kika ma san ciwon kanki, idan aka baki wallahi ba za ki karɓa ba, don kin san wahala za su zame miki. Sai wasu kanjamamman raguna kwara biyu, sai fili bai fi kwata ba. Shine suke zaman jira.
Makwaɗaita. Ku zauna ku jira gado, za ku ga gado ganin idon ku. Ina Gimba yake?
Yanzu nan Gimba ya bani, amma bari in kira miki shi a waya.
Yawa yawa.
Kin ga dan halak ma ga
Ikon Allah. Alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ata. Yau na haɗu da daren Lailatul Qadari.
Wallahi zan maka rashin mutunci Gimba. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wallahi ba daban an maka mutuwa ba, abin da zan maka yau Allah kaɗai ya sani. Mama fa wannan yaron fa bai kira na fa ya gaishe ni fa mama.
Ka ga mugun halin naka na rashin zumunci da nake maka faɗa kullum akai baka jin magana Gimba. A ce wai ƴan uwarka ma ba za ka kira ka gaishe ta ba, to ka ga da illan shi. Gimba ba a ganin shi. Ni ma kaina in ba din albarkacin dawa gidan ubansa da ne ba, da nake can gidan Alhaji Badamasi ina ganin sa ba ina ganin sa.
Yaya ayi haƙuri.
Na ji.
Ki yi haƙuri ki yafe masa tunda dan uwanki ne, ki yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Haƙuri he ma'aiki yaya.
Ya na ganka gaba ɗaya a firgice kamar an soka da bakin kura. Lafiya, me yake damun ka?
Ba za ki gane ba ya duk wani magana da he mun zauna ni da ke zan miki jawabi, bari an yi sauri in haɗo kayan.
Ina za ka da jaka?
Ai tun da na ganki yau kafa ta kafar ki wallahi dai Allah ne zai raba mu wallahi.
Kan bala'i.
Ba za ki gane ba ina zuwa bara.
Allah dai ya ji kan babanka.
Sannan ku dai. Sannan ku dai.
Gaskiya Gimba kana karɓar 11. Wai! Allah ya sauƙi tsiya lafiya.
Ba shi fa da hankali fa, da gaske yake yi fa zai bi ki.
To ina zan je da shi?
To shi kenan Zuli.
Ni shi ta shafa na yi nan.
To shi kenan Zuli. Sai mun yi magana a waya kenan?
Ba matsala, idan na sauka zan kira ki.
To ki gaida gida. Ya Allah ka shirya min ‘ya'yana shirin addinin musulunci. Sannu.
Eh, wannan green beans ɗin buhu nawa kika ce za a taho da shi?
Eh, kamata ya yi a taho da buhu ɗaya saboda ya ƙare gaba ɗaya.
Na ga shinkafa ma ta kusan ƙarewa.
Eh, an ce Mustapha ya kawo bai kawo ba, ina ganin kawai ki biya ki taho da ita. Anti, 'yan sanda.
Hmm?
Kai jama'a. La ilaha illallah. Adama, ya zami da kuɗin nan?